A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ina mai miƙa gaisuwa ta irin ta addinin Musulunci a wannan fili namu da muka saba tunatar da juna da ɗan faɗakarwa a kan abubuwan da suke masu amfani a rayuwarmu ta duniya da ta lahira. Da fatan Allah ya sa mu dace, ya mana muwafaƙa da daidai, ya shirya da mu akan tafarki madaidaici, ya sa mu kuma kyakkyawan ƙarshe, ya ba mu sa'a a rayuwarmu ta duniya da lahira. Kafin in shiga cikin shirin kai tsaye, yau za mu ɗan yi faɗakarwa ce akan hassada. Hassada mugun ciwo. To kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, ina mai gabatar da kaina, ni ce ‘yar uwarku a koda yaushe, Husaina Ammai Mai Zare. Ina daɗa yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Hassada wata aba ce wacce a yanzu haka ta zama ruwan dare gama duniya a tsakaninmu, da musulmi da wanda ba musulmi ba, da yara da manya. Za ka ga haka kawai mutum ba ka taka masa ba, bai san rayuwarka ba, kawai in ya ganka da ‘yar wankakkiyar rigarka, bai san ya kake rayuwa ba, bai san ya ma aka yi ka same ta ba, sai zuciyarsa ta nuna masa don me isa za ka saka wannan riga. Yana tunanin ko ka fi shi ko ka yi sa'a da shi. Wannan hassada ce. Ko kuma idan mutum ya ganka cikin nishaɗi da annashuwa, don me isa za a ganka cikin farin ciki? Wannan hassada ce. Ko kuma idan ya ganka da farcen susa, yana tunanin shi bai da shi, wannan ma ya ɓata masa rai, wannan hassada ce. In sabuwar mota ka yi ko sabon keke ka yi, sabon babur ka yi, kyakkyawar riga ka saka, kyawun gida gare ka, ko ka kasuwancinka ne yake garawa, ko mace ce a gidan aurenta ta yi sa'ar miji, tana zaune lafiya ita da mijinta, Allah ya ba ta zuri'a ingantattu, sai kawai wata daga nesa ko wani daga nesa ya dinga tunanin me yasa wance ta samu kaza ni ba ni da shi, me yasa wane ya samu kaza ni ba ni da shi. Wannan hassada ce. Hassada kuma in ji Bahaushe ya ce mugun ciwo. Da haka nake daɗa faɗakar da mu akan mu kiyaye hassada. Akwai wani masani da yake ba da wata magana akan cewa a duniya babu wahalallu sama da mutum uku. A ciki shi ne ya yi magana ya ce mutumin da yake da dogon buri, wanda shi ko notin keke ba shi da shi amma harinsa ma i jirgin sama. Ka ga wannan ya wahala. A kamata i ka zama mai wadatar zuci, ka gode da kaɗan, kuma in neman ne ma ka fara da kaɗan. Ka fara a hankali a hankali, kamar yadda Bahaushe yake cewa yaro da rarrafe yake tashi. Haka komai na rayuwa a hankali ake fara shi. Kana fara da kaɗan, Allah ya ma buɗi, ba inda ba za ka kai ba, amma ba dare ɗaya kai ba ka da ko farcen susa kuma kana hangen na sama da kai, kai dare ɗaya za ka yi tsalle ka kamo shi. To wannan ka zama mai dogon buri. Haka kuma mutumin da hassada ta mamaye masa, wanda shi kullum baƙin ciki yake yi ya ga mutum yana farin ciki, baƙin ciki yake yi ya ga mutum cikin kwanciyar hankali, baƙin ciki yake yi ya ga mutum yana da farcen susa, duk ƙanƙanta abu baya so ya ga wani mutum Allah ya azurta shi da shi, balle ya ga mutum Allah ya wadata shi da ilimi, lafiya, arziki da dai sauran abubuwa na rayuwa wanda ɗan adam yake da burinsu. Wannan baƙin ciki ya ga wani nasa, ɗan uwansa ne, maƙocinsa ne, kai wani ma baka san shi ba, bai san ka ba, kawai zai gan ka a ni'ima sai ya ce don me isa wannan ni'ima za ka same ta. To wannan shi ake kira hassada. Wacce kuma mai hassada da Allah yake, tunda Allah ke ba wanda yake so a lokacin da yake so a inda yake so. Kuma Allah yana bayarwa ne a lokacin da ya ga dama, kuma kai da ya hana ka ba don ya ƙi ka ba, a'a, haka Allah ya tsara ya bayar a inda yake so a lokacin da yake so. Kuma idan mutum ya tuna cewar Allah ke yi, bai kamata ma don ka ga da mutum yana da ni'ima ka ji haushinsa ba, don shi ma ba shi yi wa kansa ba, Allah ne ya masa. Idan da a ce mutum shi yake wa kansa a rayuwar duniya, ya malam, ina mai tabbatar maka a duniya ba za ka ga talaka ba, a duniya ba za ka ga mara lafiya ba, a duniya ba tsufa.
Mutum ba mutuwa. In dai har mutum shi zai wa kansa waɗannan abubuwa da na lissafo maka, tsufa, rashin lafiya, talauci, mutuwa, dukkan mutum ba zai yadda waɗannan abubuwan su raɓe su ba. Amma tunda Allah ke tsara rayuwa a lokacin da yake so, haka Allah ya tsara rayuwar ɗan adam kuma. To don haka nake mana jan kunne mu kiyaye hassada. Hassada ba ta da daɗi. Inda aka halatta hassada a musulunci guri uku ne, ai guri biyu ne. Afwan, guri biyu ne, kamar inda hadisin ya zo, da mutumin da Allah ya ba shi kuɗi ya kasance mai tafiyar da kuɗin nasa kamar yadda Allah ya ce, ya yi sadaka, ya yi kyauta, ya ciyar a inda ya dace, ya sanya su a gurin da ya dace. Wannan dan ka ga yana da shi yana yi, kai burin ka ce kai ma Allah ya sa ka samu dama irin ta wane don kai aikin alkhairi irin nasa ko sama da nasa, to wannan ba za a kira shi hassada ba. Ita ake cewa gifta. Haka sannan idan mutum kuma ka gan shi Allah ya azurta shi da ilimi, musamman ilimin addini, ya zama jajirtacce wajen aiki da ilimin da ya karanta, ba dare ba rana yana tafi da rayuwarsa daidai da abin da ya sani, kuma isanar yana ba da ilimin, yana amfani da ilimin, yana aiki da ilimin kamar yadda Allah da manzansa suka ce, to wannan dan ka ga ne kai kwaɗayin kai ma ina ma za ka samu wannan dama ta wannan ilimi da Allah ya ba wani dan kai ma kai aiki irin nasa na alkhairi ko sama da haka, to wannan ba za a ce ka yi hassada ba. Amma buri ko kwaɗayi da ya wuce na wannan, to wannan ita ake kira hassada. Ka ga mutum yanzu da kyakkyawan motarsa, ka ce kai ni ma ina son in yi mota irin ta wane, ka ji wani abu a cikin ranka, to ba a san irin wannan. Idan ka ga ɗan uwanka cikin kyakkyawar kamala, ka san shi ba ka san shi ba, sai ka ce alhamdulillahi da ni'imar da Allah ya yi wa wani. Allah ya yi wa duk wani musulmi buɗi da sutura a duniyarsa da lahirarsa, shi kenan ka kuɓuta. Kar ka manta cewar kai ma Allah bai ƙi ka ba. Kar ka manta kai ma Allah ba baya son ka ba ne. A'a, komai yana da lokacinsa. Idan Allah ya ƙaddara maka lokacinka izo, za ka samu ba tsimi ba dabara. Kuma idan ya hana ka, idan duk duniya masoyanka ne, da sama da ƙasa da mutum da aljanu da tsirrai da dabbobi da duk wata halitta da take doron ƙasa da ta sama, babu yadda za a yi ka samu wannan abun in Allah bai baka ba. Haka kuma idan Allah ya baka, duk duniya, duk ƙiyayya mai ƙiyayya, duk ƙarfin mai ƙarfi, duk mulkin mai mulki, babu wanda ya isa ya hana ka wannan dama ko wata baiwa da Allah ya baka. To idan mun riƙe wannan a ranmu, bai kamata kuma mu sama kanmu wahala ta hassada ba, don hassada wahala ce. Kana faɗa ne da abin da ya fi ƙarfinka, abin da kai karan kanka ka san ba kai wa kanka ba, ba za ka iya wani ba. Allah ke yi, ka rungumi ƙaddara, ka sa ma zuciyarka cewa Allah ke yi, in ya baka ka gode, in bai baka ba ma ka gode. Kuma ka tuna cewa duk wata ni'ima da ka gani a gurin wani, to kai ma Allah ya yi ma kwatankwacinta. Idan ka kalli mai kuɗi, wala Allah kai da baka da kuɗin Allah ya baka lafiya sama da tasa. Idan ka kalli mai kuɗi, wala Allah yanzu misali ka ji bacci, duk inda ka samu ɓingirewa za ka yi kai baccinka cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, shi kuma bai isa ya haka ba. Akwai wasu mabambantan abubuwa da baiwa ta musamman da Allah ya baka wanda wala Allah mai kuɗin nan duk da kuɗinsa ba shi da ita. Haka in ma waye kai a duniyan nan, duk lalacewarka, ka fi wani, wani ya fi ka, ba yanda za a yi. Hatta mahaukaci da za ka gani yana yawo a titi yana da wata baiwa ta musamman wacce kuma duk lafiyarka da nutsuwarka da kwanciyar hankalinka da kuɗinka, kai kuma Allah bai baka wannan damar ba, duk da kana ganin sa mahaukaci. To idan ko duk muka yi la'akari da irin wannan, ala ayyi halin duk inda muka samu kanmu, mu zama masu godiya da ni'imar da Allah ya mana, mu kiyaye kanmu da hassada. Hassada ba ta da kyau a musulunci, kuma haramun ce, ba ta halatta ba. Akwai wani hadisi da yake cewa Annabi yana cewa iyakum wal hasad, ina ja muku kunne ku kiyaye hassada. Fa innal hasada ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab. Annabi yake cewa ina ja muku kunne da ku kiyaye hassada, domin ita hassada Tana cin kyawawan ayyuka ne kamar yadda wuta take cin itace. Au ƙala alhashab, kamar yadda ko kuma wuta take cin. Don haka hassada ba ta da daɗi, hassada ba ta da amfani, mu kiyaye ta. Kamar yadda wannan hadisin ya zo mana, inda Annabi yake ja mana kunne, yake faɗakar da mu kan cewar hassada tana cin kyawawan ayyuka. Aka ce maka kamar yadda wuta take cin itace ko kuma take cin ciyawa, ai al'amarin babba ne, wato duk kyawun aikin ka hassada za ta cinye shi. Wa iyazu billah, wa iyazu billah, wa iyazu billah. Ya kamata mu yi wa kanmu faɗa, mu daina hassada, mu gode da ni'imar da Allah ya mana. In mun ga wani a cikin ni'ima, mu taya shi farin ciki. Ɗan uwanka ne, ba ɗan uwanka ba ne, mu taya shi farin ciki. Iya ikonmu, mu yaƙi zuciyarmu da barin hassada, mu dage da yin addu'a. Allah ya cire mana duk wani ƙulli da hassada da gaba da mugun nufi a rayukanmu. Allah ya tsare mu da shi. Mu roƙi Allah ya sanya mana zukatanmu a kan tafarki madaidaici, mu kasance masu bin Allah da ƙaunar Allah da son aiki kyakkyawa da kuma hani ga barin aiki mummuna. Mu roƙi Allah ya tabbatar da mu akan tafarkin sa madaidaici tare da koyi da sunnan Manzon Tsira sallallahu alaihi wasallam. Idan muka kasance mun dage da wannan addu'o'in, kuma Allah ya ansa mana addu'o'inmu, ya sanya mu a kan wannan tafarki madaidaici da kyawawan halayen da muke bege Allah ya ba mu, to za mu rabauta a duniyarmu da lahiranmu. Da wannan ne ke cewa Allah ya raba mu da hassada, Allah ya kiyashe mu da hassada, masu ita Allah ya cire musu a zukatansu. Mu kuma muna fatan Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda ba mu da ita, kuma ya daɗa tabbatar da mu akan tafarki madaidaici, ya mana tsari da sharrin shaiɗanu a ko da yaushe. Wassalamu alaikum walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bissalam.